أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وعد لمن أطاعه أجرا عظيما، ووعد لمن عصاه عذابا أليما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ‘Yan uwa musulmai, maza da mata na Ahlus Sunna wal Jama'a, da Allah ya haɗa mu wannan gari mai albarka, Kasuwan Garba, muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Lahadi, 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442, wanda ya dace 11 ga watan 4, shekara ta 2021. Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, gari na kasuwa. Jama'a, kun ji abin da maluma na suka karantar da mu. So tari idan muka zo wurin wa'azi haka, yana da kyau mutane mu yi shiru saboda mu tsinci kalmomi daga bakin maluma. Ina jin malaminmu na farko, malaminmu Sheikh Yusuf, ya tsaya daga nan ya karantar da mu, ya ba mu amfani masu yawa. Ban sani ba ko mutane kun yi la'akari da abin da malam ya karantar da mu. Malaminmu Abdulmalik shi ma ya zo ya karantar da mu darussa wanda yake wajibi ne ga mai hankali, ka yi hankali da abin da anka karantar da kai. Babban magana, malaminmu a Sheikh Muhammad Awwal Hafiz, Allah ya ƙara mai daraja kuma Allah kiyaye shi. Ku ce amin, jama'a. Ya yi mana darasi. A cikin darussan wa'in bayin Allah, Allah na mana misali a cikin Alkur'ani: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun." Allah ce, na saukar da abin ambato, shine Alkur'ani, don aiwa mutane bayani abin da an ka karantar da su. Allah ce, don mutane ku yi tunani, ku yi lissafi, ku tantance, saboda wurin wa'azi wurin tunani ne da lissafi. Idan da mu yi la'akari da karatun wa'in bayin Allah, za mu ga akwai darussa masu yawa daga ciki, amma face ga wanda ya yi dogon tunani. Allah sa muna cikin masu dogon tunani. Karatu na bai da yawa, amma kafin mu yi karatu, ina tsaye ga dukkan maluma na da suke tsaye a nan, za mu isar da gaisuwan ta'aziyya ga limamin gari, malaminmu a Sheikh Usman. Allah ya ji kan malam, Allah sa ya huta, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahma, kurakuransa Allah ya yafe mai, ayyukansa na alkhairi Allah sa mai a mizani a gobe kiyama. Abinda malam ya bari na ɗiya da 'yan uwa, Da yayanni da ƙanni mu, to muna fata Allah ya ba mu haƙuri. Mu ma muna kan hanya, wa in ma yanzu ko an jima. In lokacinmu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Allah sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Karatuna al'ibadatu hams. Zan yi magana ne akan ibadodi guda biyar. To amma gabanin haka, malam na ce mana: ya sahibal hammi, innal hamma munfarij, abshir bi khair, fa innal farij Allah. Al-ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibi, la tay'asanna, fa innal kafi Allah. Allah yuhdisu ba'da usr maisara, la taz'ananna, fa innal kafi Allah. Idha bulita fasik billahi warda bihi, inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin, fa hasbuka Allah fi kulli laka Allah. Duk jama'an da muke nan, kowa yana tare da matsaloli, kowa na tare da nashi fitintinu a rayuwa. To amma irin waɗanga fitintinu da rigingimu na rayuwa, ba mai kwarinye maka su shi Allah. Duk abin da zai tamu da kai ko abin da ke tare da kai na matsala, wallahi ba wanda ya isa ya fitar da kai cikin wannan matsala sai in ka koma ga Allah. Shi sa mala ya ce: ya sahibal hammi, innal hamma munfarij. Ina mai tare da matsala, mai ciwo, talauci, bashi, fitina, rigima da rigingimu, to ana maka bushara, tunda kana da Allah, kuma komi mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya jarabce ka ko yaya kake, amma idan jarabtan in ya zo, fasik billah, samu yarda da Allah, da imaninka da sallanka da yardanka da Allah. Alkawali ne, Allah sai ya jarabce ka. Bai yiwuwa jama'an da muke zaune a wannan wurin kurun a buɗe mana ƙofar aljanna, kamar yadda malami na Sheikh Muhammad Awwal ya bayani, a buɗe aljanna ka shiga, bai yiwuwa. Sai Allah ya jarabce ka. A cikin jarabtan domin Allah ya ga imaninka. Sai sa malai ce: idza bulita fasik billahi warda bihi. Idan jarabta ya zo, samu yarda da Allah, ka tabbatar wannan abin da ke samun ka Allah ne, kuma ka yi imani ba wanda zai fidda kai cikin matsalolinka shine Allah. Wallahi malaka ghairullah, baka da wani Allah cikin komai, fi kullin lakallah, cikin komai kana da Allah. Wannan shimfiɗa ne, magana na kaɗan ne, saboda mu samu aƙida, mu samu tauhid. Ka gane a rayuwa ta duniya ba wanda zai fidda kai cikin matsalolinka, wallahi sai Allah. Sai sa umma na ki imani da Allah, kuma ki gane duniya gida ne na jarabta da fitina da rigima. To amma ba wanda zai fidda kai cikin matsalolinka sai Allah. Zuwa gidan wani, tawassuli da wani abu, za ni gidan malam wani, zan je in rataye kaza, ko sai na binne kaza saboda ina neman shugabanci ko ina neman matsayi, ajiye su gefe, ka koma ga Allah cikin komai. Allah ya ishe ka. Allah ka ƙara mana imani. Jama'a, za mu je makaranta na ibada guda biyar, amma ina son kowa ya bani hankali. Jami'atul Ibadatul Islam, jami'a na ibada guda biyar. Wa'annan wannan jami'a in an ka je an samu kulliya biyar. Kulliya biyar, malamin da ke karantarwa cikin wannan kulliya shine Annabi Muhammad. Jama'a, Annabi Muhammad shine vice chancellor wanda ke karantar da al'umma a cikin wannan university nan. Misali, kamar ni da jama'an nan Mu tashi mu je cikin wannan makarantar, mu je mu ga malaminmu, shugabanmu Annabi Muhammad, me yake karantarwa mu a cikin wannan university. Mu kaddare ga mu mun shigo cikin jami'a. Kulliyan farko da za mu je mu ziyarci, sai muka ga bakin kofan wannan kulliya an rubuta wani addu'a ko an rubuta wani aya. Da muka dubi wannan aya a cikin Suratul Anbiya, aya 25: "Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'buduni." Muka sake kuma duba ƙasa, sai muka ga har wa yau a gindin wannan ayar sai ga wata aya kuma a cikin Suratul Nahl 35: "Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut, faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihim ad-dalalah, fasiru fil ard fanzuru kayfa kana akibatul mukaththibin." Jama'a, waɗanga ayoyi guda biyu shi an ka rubuta daga bakin wannan kulliya. Ma'ana, a cikin wannan fasalin ba abin da manzon Allah ke karantarwa shi sabar aƙida. Wa ma arsalna min qablika min rasul. Jama'a, fitintinu da rigingimu da ya taso kan annabawa da mabiyan annabawa akan wannan aya ne. Haka nan ne fitintinu da ya taso akan maluma Ahlus Sunna wal Jama'a akan wannan aya ne. Shine Allah ke cewa: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin." Allah ke gaya wa manzon Allah a cikin fasalin abin da manzon Allah ke karantarwa kenan. Ba mu taba aiko da wani manzo ba tun gabanin kai manzo baka zo ba, illa nuhi ilai, sai mun yi ma wannan manzo wahayi, Allah ilaha illa ana, ka bari mutanen duniya su gane ba wani abin bauta da gaskiya a ciri ba sai ni kadai. Saboda haka me ya kamata ku yi? Fa abuduni, ku yi min bauta. Ma'ana, wannan aƙida ke na manzon Allah ke karantarwa. Ma'ana, a duk duniya ba wanda ake ma ibada a samu a dace da wannan ibada sai Allah shi kaɗai. Wannan, jama'a, shi ake ce ma aƙida da tauhid. Abin da yau muka zo muka rasa a cikin community mu da society mu, aƙidan mu da tauhidin mu, jama'a, ya riga ya yi nisa. To, mu gane cewa Allah ya ce shi kadai, la ilaha illa ana, ba wani abin bauta da gaskiya a ci riba sai Allah. Dangane da haka, jama'a, fa abuduni, ku yi wa Allah ibada. A cikin karatun Malam Muhammadu Awwal ya yi wani tambaya: alam naj'al lahu ainai? Shin wannan da ya sanya maka idanu, shin wannan sai an ce maka zo ka yi mai ibada? Sai an ce ka zo ka yi mai ibada? La. To, zan ɗauki wannan misali, ka koma a cikin Suratul Bakara aya 20: Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Mai Allah ce? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ayyuhan nas, jama'a, mu yi wa Allah ibada. Ba kai kaɗai ya halitta ba, ba mu ne farkon mutane a kasuwa ba. Kasuwa shekara 200 akwai mutane a nan. Wa'annan mutane sun wuce, mu ma gobe za mu zo mu wuce. Allah ce wannan Allah nan shi kaɗai ake wa ibada. Sai ce na ce ku yi haka la'allakum tattaqun, don ku ƙara taƙawa. Wane ne wannan Allah? Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya sanya mana ƙasa shimfiɗaɗɗiya kamar tabarma. Kasuwa bai maka ba, ko ma wuni ba, ba dole ba ne ka saura kasuwan Garba zaune. Idan wuni bai maka ba, komo Bojas. Ka in bai maka ba, ka ƙara Soduro. Allah ya shimfiɗe mana ƙasan shimfiɗaɗɗiya. Kaka matse kanka ka ce kasuwa ba aiki. In bai maka ba, koma Nyanyano da zama. Duk inda ka je. Ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ya bari ruwa ya fito sararin sama, ya zubo ƙasa.
Ka je kai shuki, dalilin ruwan abinci ya fito, ka girbe, ka kai wani a rumbu ka adana, wani kuma ka kai kasuwa saboda ka samu abin da za ka ci da kai da iyalinka. Allah ce na maka haka kyauta, abu ɗaya ne. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kaka haɗa Allah da kowa wanda ya maka wannan alheri. Wannan shi ake cewa tauhid. Muka koma a cikin Suratul Nahl 35, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullah. Allah ya ce kowane al'umma ya aiko musu da manzo mai wa'azi. Wannan manzo in ya zo me yake cewa? Ani ibudullah, jama'a ku kaɗaita Allah shi kaɗai da ibada. Wajtanibu at-tagut, ku nisanci attagutu. In an ce attagutu, ba dutse kaɗai ba ne attagutu. Ka yanka, kawo dutse, ka yanka mai kaza, ka zuba mai jini, attagut. Malamin da ke unguwanku ya halatta maka haramun, ya haramta maka halali, ka yadda, attagutunka kenan. Idan ya ce maka kaza, ka ce haka nan ne. Abin da ya kawo maka ra'ayinsa ka yadda ka amince, ya kau da kai daga barin tabbatar da aƙida, ya zama maka attagut. Duk wanda zai halatta maka abin da Allah ya haramta, ko ya haramta maka abin da Allah ya halatta, ka yadda da abin da ya karanta da kai, ka zama attagut. Attagutunka kenan. To irin wannan wa'azi shine fitinan da ya taso tsakanin annabawa da mabiyansu. Wannan kuma shine fitinan da ya taso akan maluma na aƙida da mabiyansu. Da an ka zo ake irin wannan wa'azin, sai Allah ce, "Faminhum man hadallah." Daga cikinmu da yawa za su yarda da wannan magana. Amma wa minhum man haqqat alaihim ad-dalal, waɗansu kuma za su koma gefe da magana. Kaka rataye laya, kaka rataye guru, kaka binne, kaka rataye ajarfa. Wani guntun gatarin kakanku bakin ƙofa ka bar shi. Hajiya, fini kan gashinki wai yana tare mayu, baki san mayun zamani ba ne. Ki sa fini 100, in suka ga daman kama shi su kama ki. Duka waɗanda bai taso ba, ka tsaya ma Allah shi kaɗai. Allah ce in an kai irin wannan wa'azi, faminhum man hadallah, daga cikin mutane waɗansu sai su yadda gaskiya ne, wa minhum man haqqat alaihim ad-dalal, waɗan kuma su ce kada a rabu da mu. Allah ce in ba ku yadda ba, fasiru fil ard fanzuru kaifa kana akibatul mukazzibin. Tashi, bar Qur'ani ya baka labarin ƙarshen waɗanda suka yi shirka, ko ƙarshen waɗanda suka ƙaryata wa'azi, ko ƙarshen waɗanda suka ƙaryata masu karantar da Alƙur'ani. In ka tashi ka yawata, za ka ga irin halayensu. Ban son kai ku nisa. Wannan kulliya shi ake ce ma kulliyatu tauhid, kulliya na tauhidi kare manzo Allah ke karantarwa. Muka ƙara gaba, sai muka ga wani kulliya kuma, abin da an ka rubuta bakin ƙofan kulliya, Suratul Nisa'i, aya 100 da aya 3, inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Kulliyatu sala ba lokaci. Muka ƙara gaba kuma sai muka samu wani kulliya shi ma a Suratul Tauba, aya 100 da aya 3. Me aka rubuta wurin? Khuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiul alim. Jama'a, ina son mu ɗauki wani darasi daga nan. Khuz min amwalihim sadaqa. Manzon Allah, ka anshi daga cikin dukiyoyin al'ummanka sadaka, ka anshi daga dukiyarsu. Wannan sadakan nan tutahhiruhum, wanda zai tsarkake su, wa tuzakkihim biha, kuma su samu tsarkaka game da wannan abin. Idan suka bayar, Allah sai ce, wa salli alaihim, kai musu salati. Inna salataka, lalle salatinka ga al'umma natsuwa ne. Kai ma al'ummanka salati natsuwa ne. Nan nake so mu ɗauki karatu kaɗan. Allah ce, fasalli alaihi, ma'ana ya Muhammad, ud'u lahu, yi musu addu'a. As-salati daga nan da Allah ke magana, wai manzon Allah yayi mana addu'a, ba yayi maka salati ba. Salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Manzon Allah, ka yi musu addu'a, addu'anka zuwa ga al'umma natsuwa ne. Ma'ana manzon Allah ya maka addu'a. Jama'a, baka samu garanti ba. Annabi ya ɗaga hannu ya yi maka addu'a, akai ka dace. Sai sa addu'an manzon Allah zuwa ga al'ummansa sakanun lahum, natsuwa ne. Ma'ana as-salati da Allah ya yi magana a nan, ma'ana addu'a ne. To mu aje aya daga nan, mu koma cikin Suratul Ahzab, aya na 56.
Wannan maganganu mun ji shi a faɗin duniya da daɗewa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yanda anka fassara muna aya, Allah da mala'ikunsa suna ma annabi salati. Ina ji haka nan kowa ya sani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna wa annabi salati. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ko manzon Allah salati, wa sallimu taslima, ku zama masu miƙar da kanku miƙawa zuwa ga Allah. Ma'ana yusalluna alaihi fi hayatihi wa ba'da mamati. Ma'ana Allah da mala'iku suna ma annabi salati tun yana a raye har bayan mutuwansa. Ma'ana yusalluna alaihi as-salatu al-mustamira da'iman, suna ma annabi salati da'iman kullum har zuwa. To daga nan abin tambaya shine, yaya Allah ke salati? Maluma suka ce as-salatu min Allah ar-rahma, wa min al-mala'ika al-istighfar, wa min al-ibada ad-du'a. Ba Allah na salati ba ne. Wannan magana mun faɗa shekaru masu yawa. In an ce Allah na salati, to a kawo kaifiyar salatin Allah, a ce ga yanda Allah ya yi salati, babu shi. To amma maluma suka ce as-salatu min Allah ar-rahma. Salatin nan da anka ce Allah na wa manzon Allah, yana zuba wa manzon Allah rahama ne, ma'ana rahama ne Allah ke saukarwa. Amma wa minal mala'ika al-istighfar, salatin mala'iku kuma istighfari mala'iku ke yi. Sa'annan mu da muke zaune nan, namu salatin addu'a, muna addu'a ne saboda mu gana da Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, warham Muhammadan wa ali Muhammad, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wannan ana ce mai addu'a, wannan addu'a ne. To, salati daga wurin Allah rahama, salatin mala'iku kuma al-istighfar, istighfari suke yi. Idan kana so ka gane Qur'ani ya wayar da kai, koma cikin Suratul Ghafir aya 6, ka ji abin da Qur'ani ke gaya ma. Istighfarin mala'iku ba salati suke yi. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawla yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak wa qihim al'azab al-jahim, wa qihim azab al-jahim. Rabbana wa adkhilhum jannat al-adn allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul hakim. Wa qihim as-sayyi'at wa man taki as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Ba ku kabbara ba. Ya kuke kaman ba Ahlus Sunna wal Jama'a kuke ba? Alladhina yahmiluna al-arsh, mala'iku ba su yi ma annabi salati, innama addu'a suke mana da ni da kai. Shi salatin Allah rahama ne, na mala'iku shine istighfari. Shi na kawo maka dalilin mu a cikin Suratul Ghafir aya 6. Allazina yahmiluna al'arsha wa man haula, wa'anda suke tare da al'arshin Allah, suke riƙe da al'arshin Allah, da waɗanda ke kewaye da al'arshin Allah, yusabbihuna bihamdi rabbi, suna tasbihi, suna gode wa Allah. Wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah. Ka ji nan, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna kuma neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Yanzu kai da kake zaune nan, mala'ika na maka addu'a. Ko idan kai wa ɗan uwanka addu'a, mala'ika na tsaye kan kai na cewa abin da ka faɗa ma ɗan uwanka, kai ma Allah sa ka samu haka. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, she suka ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, Allah rahamanka ya yalwaci komai, saboda haka faghfir lillazina tabu, ka gafarta ma waɗanda suka nemi tuba a wurinka, kuma Allah ka raba su da azaban jahannama. She suka ce rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, Allah ka shigar da su aljanna wanda kai Allah kai musu alkawali, ba su kadai ba, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim innaka antal azizul hakim. Da matansu da ɗiyansu da jama'ansu, Allah muna roƙonka Allah sa mu duka muna cikin wannan addu'a. Ku ce amin. Mala'ika ya ce Allah ba su kadai ba, wa man salaha, ga wanda suka gyara addininsu.
Sai sa bai yiwuwa kai kana addini matanka ba ta addini, ko kana sunna matanka na wani abu daban. Samari, ka gyara addininka, sa'annan iyaye ku gyara addini 'ya'yanku. Kana ɗaki kana istighfari, diyanka na cikin kasuwan nan, kasuwan ga arne ya taushe ta kan tebur, amma wai kana ɗaki wai kana astaghfirullah. Wani astaghfirullah kake yi? Ya kamata mutane mu sa hankali. Bai yiwuwa kana ɗaki kana addini kana ibada, diyarka ko 'ya'yanka suna yawo. Ko bai yiwuwa a same ka wai kai ne shugaba mai ƙoƙarin addini, ɗanka na shan wi ko coke ko kapso ko ƙwaya. Allah ya ce gobe kiyama mala'ikun suka ce a'a, ba kai kaɗai ba, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, waɗanda suka gyara aikinsu daga iyayensu da matattakinsu da zuri'ansu. Kaga mala'iku na maka addu'a. Sai sa bai yiwuwa da kai da matanka ku shiga aljanna she ka gyara ta, ka karantar da ita, ka ilmantar da ita, ka fahimtar da ita abin da ake buƙata na addinin al-Islam. Maza nawa suke ajiye matansu su karantar da su addinin Musulunci? Maza nawa? Maza nawa suke iya aje 'ya'yansu su fahimtar da su addinin Musulunci? Gobe kiyama aljanna, wallahi jama'a, kowa ta kansa zai yi. Dole ne abin da yake Allah ya baka na amana ka gyara su saboda haɗuwanka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa jama'a, wannan shine wani kulliya kenan, saboda muna sauri, shine kulliyatu zakka, kulliya na zakka. Mu ƙara gaba, shi muka samu kuma a cikin Suratul Bakara aya 100 da aya 83, shahru Ramadan allazi unzila fihi Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kulliyatu siyam. Mu je kulliya na ƙarshe, shi ma a cikin Suratul Ali Imran aya na 97, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, kulliyatul hajj. Kaga mun samu kulliya biyar. Kuna fahimta na? Yanzu wani kulliya za mu je? In kuka duba kulliya biyar nan, wani kulliya ya kamata mu yi karatu ciki? Don ina son gani ko an fahimci karatu. Mun karanci kulliya biyar. Yanzu in kuka duba wani kulliya, ku zaɓi ɗaya sai mu yi karatu kai. Eh? Wani abu? Siyam. Lalle kun fahimci karatu. To yanzu jama'a, mu shiga kulliyatu siyam. Amma kafin mu shiga, komo haka, komo haka, ɗan agaji. Kulliyatu siyam, zan ari karatu wurin Malam Yusuf. Malam Yusuf, ka bani izini? Don na ga kai batun azumi, sai sa ina so ka bani izini. Ka bani izini? Eh? To Malam Yusuf ya ban izini, saboda cikin karatunsa zan shiga. Ya kamata in nemi izini. Jama'a, da mu shiga cikin kulliyatu siyam. Bainana wa bainar Ramadan illa qalila. Jama'a, tsakaninmu da Ramadan lokaci kaɗan ya saura. Wa imma gobe ko jibi za mu shiga Ramadan. Abin da nake so mutane mu yi tunani shine, Ramadanan da ya wuce na 2020 zuwa Ramadanan 2021, idan mutum ka zauna sai ya ma kaman bacci kai ka tashi kuma an ka ce ga Ramadana ya zo. Idan mutum kai tunani za ka ga Ramadan na 2020 da 2021 yana da ban mamaki kuma yana da ban tsoro. Me an kai har an ce Ramadana ya kai? Ina iya tunawa last year war haka ana rigiman za a yi Ramadana a duniya, an ka kulle duk duniya. Duniya duka an ka kulle. Wannan shekaran da ya wuce war haka ina ɗaki cikin lockdown daga German. Shi ina tambayan kaina, shi yasa zan yi Ramadana waje? Ashe ko na yi Ramadana waje. Na yi Ramadana, har Ramadana ya ƙare, na zo gida. Ban san yadda an kai ba, wai kuma ga Ramadana ya zo. Jama'a, karatu ne, Malam ce, gadi sayusbihu amsi wa amsi lan yasira gadi. Jama'a, gobe ya zama jibi, amma jibinka ba zai taɓa zama gobe ba. Ma'ana gobe, in an ka kai gobe zuwa gaba sha ce jibi, amma jibi ba zai taɓa zama maka gobe ba. Sai sa mutane, me ake ce da mu? Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Mu nemi guziri, ga watan guziri na zuwa. Kowa ya nemi guziri. Ba wanda ke da tabbas Cikin daren nan ka ga gobe da safe. Wanda ke da tabbas ya ga gobe da safe ya daga hannu a gan shi. Babu shi. To in kuma ka tabbatar ba da ka ga gobe da safe ba, menene wajibi a kanka? Ka nemi guziri. Kam min fata amsa wa asbaha dahika. Samari da dama ka wayi gari kana dariya, kana murna, kana jin daɗi, an ɗinke likafaninka amma baka sani ba. Ashe guziri ya kamata mu nema. Shi sa jama'a, mu nemi guziri, saboda ga watan neman guziri na zuwa. Shi yasa na ce maka Ramadanan da ya wuce da wannan Ramadana abin na da ban mamaki. Yaya an kai har Ramadana ya kai, kuma muna shirin za mu yi Ramadan inda yawancin rai. Sa'an nan gobe jibi, malamin mu Sheikh Ahmed, wai gobe ko jibi, ya yi watakila gobe jibin da yawa daga cikinmu nan ba su ganin Ramadan. Allah muna roƙonka ka sa muna cikin waɗanda za su ga Ramadan. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su ga Ramadan. Jama'a, in an ce Ar-Ramadan, harafi biyar ne. Ar-ra'u, al-mim, ad-dad, al-alif, an-nun, harafi biyar. Ramadana. Ra'u ar-rahma, al-mimu al-magfira, ad-dad damanun min al-janna, al-alifu amanun min an-nar, an-nunu nurun min Allah al-aziz al-ghaffar. Ramadana harafi biyar ne. Arra'u rahma. Ranan da muka soma Ramadana a yau, har muka yi Ramadana muka samu kwana 10, to mun samu ar-rahma. Idan muka ɗauki daga kwana 10, ma'ana kwana 10 nan zuwa kwana 20, mun samu al-magfira. Idan muka ɗauki daga kwana 20 zuwa kwana 30 nan, mun samu ad-damanu min aljanna. Sa'annan alifin ya zama amanun minan nar. Nunun nan Allah ce annurun min Allahil azizul ghaffar. Zai zama haske ga waɗanda suka yi azumin Ramadana kwana 30. Arra'u rahma, watan rahma. Almimu magfira, watan gafara. Addad, dadun nan lamuncewa ne da samun aljanna. An lamunce ma, amma idan ka yi azumin yanda Allah ya ce a yi, she wannan azumin dadun ya zama maka lamuncewa daga gidan aljanna, alifin ya zama Allah zai kau da kai daga bari shiga wuta a ranar tashin alkiyama, sa'annan nunun ya zama maka haske nan duniya har ranar tashin alkiyama. Allah kai muna haka. Ku ce amin jama'a. Akwai tambaya guda uku. Ban sani ba ko na iya in ba da ansan ukun ko ɗaya ko biyu. Kam marratan zakara Allahu siyam fil Qur'an? So nawa Allah ya ambaci siyam a cikin Qur'an? Limadha wada Allahu siyam bayna al-iman wa taqwa? Me yasa Allah ya kawo azumi, ya kawo al-iman, ya kawo at-taqwa, ya kuma kawo as-siyam, ya ajiye tsakanin al-iman wa taqwa? Limadha wada Allahu ayatu du'a bayna siyam? Me yasa Allah ya ɗauko ayan addu'a, she ya ajiye tsakiya, she ya kawo kalman azumi guda biyu ya ajiye gefensu? Me yasa? Wannan shine jawabin da nake so in yi bi mashi'atillah, in Allah ya bani dama, amma ina jin ba mu samun lokaci don ban so in ce wa mutane lokacinsu da yawa. So nawa Allah ya ambaci azumi a cikin Alkur'ani? 14. Suratul Bakara akwai bakwai, Nisa'i akwai ɗaya, Ma'ida akwai biyu, Maryam an ka samu ɗaya, Ahzabu an ka samu biyu, Mujadala an ka samu ɗaya. Idan ka je ka bincika Alkur'ani, za ka samu wurare 14 da Allah ya maganar siyam a cikin Alkur'ani. Ka bincika. Sa'annan me yasa an ka ɗauko asiyam bainal iman wa taqwa? Idan ka duba cikin Suratul Bakara, aya 100 da aya 86, ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-iman was siyam wat taqwa. Kuna fahimtar karatuna? Ya ayyuhal lazina amanu, al-iman, kutiba alaikumus siyam, as-siyam, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, at-taqwa. As-siyam Al-iman wa siyam wa taqwa. Me yasa Allah ya jera su wuri ɗaya, ya kuma kawo azumi ya sa tsakanin al-iman wa taqwa? Jama'a, azumi ba ƙaramin magana ba ne. Muna da azumin ne kurum. Amma kafin in ba da ansan wannan aya, sai in tambaya, ma huwa al-iman wa ma hiya taqwa? Menene imani? Menene kuma at-taqwa? Wa ma mahallul iman wa ma mahallul at-taqwa? Me ake cewa imani? Menene kuma at-taqwa? Ina imani yake? Ina at-taqwa yake? Amma idan muka zo wurin ɓangaren al-iman, kamar yadda malumma na aƙida suka fassara mana kalman al-iman, suka ce al-iman tasdiqun kalbiyun bi kulli ma ja'a bihi nabiyyur rahma. In ana cewa al-iman, shine al-iman tasdiqun kalbiyun, zuciyanka ya yadda, zuciyanka ya obey, zuciyanka ya surrender ga dukkan abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi. Al-iman tasdiqun kalbiyun bi kulli ma ja'a bihi nabiyyu rahma. Dukkan abin da manzo ya zo da shi, bar zuciyanka ya accept, zuciyanka ya yadda, kana so ko baka so, ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ma dama manzon Allah ya zo da shi, dole ka obey, ka surrender. An tu'mina billah wa mala'ikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Wannan abin da anka faɗa, ka duba cikin Suratul Bakara aya 200 da aya 86. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Amana ar-rasul, manzo ya accept. Ya manzon Allah ya yi imani, kai ba za ka yi imani ba? Amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi, manzo ya yarda da abin da anka saukar mai. Wal mu'minuna kullun amana billah. Duk jama'an da muke zaune nan mun yi imani da Allah, ko ba mu yi ba? Wanda ya imani da Allah ya daga hannunsa mu gani. Wanda ke kwana ku mare shi ya tashi. Wal mu'minuna kullun amana billah. Duk wani mai imani ya yi imani da Allah. Kullu amana billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kuma mun yi imani akwai ranar ƙarshe, ko ba ranar ƙarshe? الليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال فلا بد من دخول القبر. Komin daɗewan dare, gari sai ya waye. Komin daɗewan Bashiru yanzu duniya, wata rana ya mutu. Wa yawmil akhir, kai imani da ranar ƙarshe, kai imani akwai kaddara, kai imani abin ya zo maka, abin da Allah ya kaddara zai same ka, zai zo maka a cikin rayuwa. Wannan shi ake ce ma al-iman. Wa ma hiya taqwa? Me ake ce ma at-taqwa? Wanda zai fassara kalma at-taqwa shine Imam Sayyidina Ali. Khawfun min al-jalil wa amalun bi tanzil wa rida bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil. Wannan shi ake ce ma at-taqwa, wanda Imam Sayyidina Ali yake fassara mana. Khawfun min al-jalil, ka ji tsoron Allah a ko ina kake, ba masallaci ba. Domin imani na da ni da kai cikin masallaci ne. Allahu akbar. Imani na da ni da kai masallaci. Allah masallaci yake, amma ba shi waje, masallaci kai. Sai sa mutum ya natsu, Allahu, har wani abu haka wani zai yi, wai ya zo zai yi sallah, kaga yayi wani abu haka, ya gyara murya, ka rantse da Allah Balarabe ne ya zo ya sauko Madina. Abin da ke bani mamaki, mutum ya zo masallaci sallar magariba, an idar da sallah an ƙare, mutane na tasbih, waɗansu na karanta Alkur'an, ya ga an cika, yanzu zai nuna ya iya sallah. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wai sallah ke ne ke yi. To amma ka bari da an kai sallar magariba kowa ya watse, ba kowa masallaci, ya shigo, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Yayi maza ya fita.
Min jalil. Ko ina kake, ka tabbatar ka nuna tsoron Allah. Kasuwancinka, sa Allah daga ciki. Zama da kai da matanka, ka sa Allah daga ciki. Zamantakewa, ka sa Allah daga ciki. Shugabanci da kake ciki, ka sa Allah ciki. Cikin kominka ka sa Allah. Khawfun min jalil wa amalun bitanzil, da kuma aiki da abin da Allah ya saukar. Aiki an ka ce shine mu yi aiki da abin da Allah ya saukar, ba karantawa ba. Muna da bambancin karanta Alkur'an, muna da bambanci kuma aiki da Alkur'an. Mu duka mun iya karanta Alkur'an, kowa na karantawa, amma matsalan da yake akwai shine aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Wallahi jama'a, abin da bayin Allah ga suke karantar da mu, da mun yi aiki da shi, da ba matsayin mu ke gaba. Wallahi, a zo wurin wa'azi ai kabbara, Allahu akbar. Wallahi in ka je ka ga wani sai ka yi salati. Ya zo wurin wa'azi, ka rantse da Allah Sayyidina Abubakar ke zaune, amma bari a tashi wa'azi ya bi lungu, oh, kwatakole ce isomo, sai ya baka mamaki. Sai sa jama'a, abin mai Allah ke cewa amalun bitanzil, mu yi aiki da abin da Allah ya saukar, ba mu karanta ba. Da yawan mu nan masu karantawa ne, amma abin da ake karantar da mu jama'a ba shi ba ne. Jama'a, wa'azi aiki da abin da an ka ji shine aiki. Ka ji tsoron Allah a lokacin da ake karantar da kai Alquran. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Man khafa maqama rabbi, wanda ya ji tsoron haɗuwansa da Allah, wa naha an-nafsa 'anil hawa, she ya hana kansa son zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Aljanna shine makomanka. Wannan aya ya bar na tuna da wani malami cikin magabata, yana zaune yana rubuta littafi. Shi zuciyarsa ya ce mai, "Na ci nama." Sai malam ya yi mamaki. Malam ya rabu da zuciyan, yana ƙoƙarin rubuta littafi. Shi zuciyan na ce mai, "A'a, na ce maka na ci nama." Kai jama'a, zuciya mugun abu ne. Sai sa Allah ce, wa amma man khafa maqama rabbi, sai ce wa naha nafsa anil hawa. Naha nafsa, ka hana son zuciyanka son zuciya, ka iya ka control zuciya. Allah ce fa innal jannata hiya al ma'wa, aljanna shine makoma. Matsaloli da fitintinu da rigingimun duniya da muke huskanta, jama'a, zuciya muke kaiwa. Zuciya, wa ma ubarri'un nafsi inna nafsa la'amaratu bisu. Zuciya ke ce ma yi zina, zuciya ke ce ma ci amana, zuciya ke ce ma yi darga, zuciya ne. Sai ka kare ka zo kana "I die no, it's too late." Shi malam da shi zuciya ya ce mai, "Na ci nama." Malam yana mamaki, "Kin ci nama?" Sai ya rabu da zuciya. Zuciya ta ce mai, "Na ce maka na ci nama." Sai malam ya rufe littafi, sai ya fito cikin gari, ya zo tarar da mai sayar da nama, an gasa naman ya gasu. Sai ce a yanka mai nama. An ka yanka nama, an ka barbaɗa yaji. Sai malam ya ga zuciyar na jin daɗi, yana murna, saboda zuciyan ya nemi ya ci nama, kuma ya ga an zo an sayi nama, kuma ya san shi za a ba naman ya ci. Kuna fahimtar karatuna? An ka naɗe, malam ya biya. Malam zai wuce, sai ga wani dattijo na zuwa. Ya ce, "Akaramakallahu, ina za ka?" Ya ce, "Nama dan saya." Ya ce, "Ba komai." Ya ce, "Ga wannan na baka." Sai malam ya ɗauki naman sai ba wani. Sai malam ya bi hanya, sai ya ga zuciyan ya yi hushi. Da ya kai lungu sai ya tsaya, sai ya bugi zuciyan haka. Sai ce, "Ba kin ce kin ci nama ba? Kuma kin ga na je na sayi nama. Da na sayi naman kuma, na ɗauki naman kuma na ba wani. Abin da kika san za ki yi mini yanzu, ki yi in gani." Sai zuciyar shi ta haƙura. To a lokacin inda malam ya ci naman ya ƙare, sai zuciya ya ce mai, "Na sha dansimo." Sai ya kawo dansimo sai buga. In ya ce ya sha dansimo can, sai zuciya ce mai, "Sauran kwafti." Sai kawo ya buga. In ya ƙare can, sai ce mai, "Sauran Coca-Cola." Haka da ka ta sha, don zuciyan ya riga yana kwanturonka. To shi Allah ce, wa Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. In dai ka iya ka control zuciya, aljanna shine makoma. Sai yasa an ka ce mana, Sayyidina Ali ke ce mana, amalun bi tanzil. Wallahi jama'a, mutanen kasuwa, malami na Sheikh Muhammad Awal ya wani magana daga nan. Wallahi, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Da jama'a za mu ji abin da malamai suke gaya mana, jama'a, shine mafi alkhairin mu, tsiran mu kenan, mu duka da mu kenan. In dai mun ji, ba mu zo mu zauna wurin wa'azi ba, ga sarakuna zaune, ga manyan malamai zaune, ga attajirai zaune. Jama'a, ba shi ba ne mu yi aiki da abin da ake gaya mana. Allah ce lakana khairan lahum, da shine mafi alkhairin rayuwa. Magana na uku, Sayyidina Ali sai ya ce arrida bil qalil, arrida bil qalil, ka yadda da kaɗan da Allah ya baka, ka accept komin ƙanƙancin abin da Allah ya baka naka, kama da hannu biyu, ka yi ma Allah godiya. Cikin wannan kaɗan nan sai Allah ya sa albarka. Bari ganin alhaji ya gina kaza, wani na da gida kaza, wani na da abu kaza. A'a, naka kankanin nan da Allah ya baka, ka accept, ka gode wa Allah, shi Allah ya sa ma albarka cikin kaɗan. Ko kuma matsayin da Allah ya aje ka, tsaya wannan matsayi da Allah ya aje ka, kaka nemi ka wuce inda Allah bai kai ka ba. Allah sai a kwangware ka kus, sai ka komo ƙasa ka zauna. Kowa daga cikinmu nan, kowa na da matsayin da Allah ya bashi. Ka accept matsayinka, ka yi ma Allah godiya. In ka waiwaya a cikin garin Kasuwa, da ka samu mutane 1000 da kai ka fi su, mutum 1000 ka fi su. Ashe ya kamata ka gode wa Allah, ka yi murna. Hajiya, inda Allah ya aje ki gidan aure, yi haƙuri da wannan matsayi. Idan an ka haɗu mata, an zuba zinariya, an zuba abin kunni, ga warwaro, ga lace, ga su gazna, ga su menene. Hajiya, naki hijabin nan ya isa, wanke danna mai pressing iron, zo gidan aure, ba wanda zai kore ki. Amma yanda wance ta sa, ni ma na sa, wance ta yi kaza, ni ma na yi. Ƙarshe hajiya, darga zaki cikin kasuwa. Kuma kasuwan kai laifi za a tona maka asiri. Kasuwan Garban ga Allah, sai ka koma kasuwan Mamudu. In kai abu kasuwan Garba, nan garinmu ne, ni garin kakannina ne nan. Kasuwan Garba kai abu za a nuna maka Garba. Ka manta, she Mamudu za ka koma. Ka accept da inda Allah ya ajiye ka, ka yi murna da matsayin da Allah ya baka. Jama'a, kowa da ke zaune a wannan makaranta a yau, kowa na da daraja, ba mutumin banza da ke zaune nan, kowa mai daraja ne. Ka accept da abin da Allah ya baka, kuma ka yarda da abin da Allah ya ba ɗan uwanka, ka gode ma Allah. Amma ka ce na zama kaman wani, na yi kaman wani, na yi kaman wanda wani ya yi, jama'a, kullum ka sha wahala, ka mutu da talauci. Ina jin cikin Imam Jafar ke cewa ɗansa, ya ce, ya bunai, man madda ainaihi ila ma fi yadi ghairihi, ya ce mata faqira. Ya ce wanda ke kallon abin mutane ya manta da nashi, ka mutu da talauci. Riganka gudan nan ya ishe ka, wanke ka gyara, ba wanda zai kore ka kasuwan Garba. Allah ka sa mu cika da imani. Imam Sayyidina Ali sai ce na ƙarshe, sai ce al-isti'dad li yawmir rahil. Jama'a, mu shirya, mun tafi. Wallahi jama'a, anti tafiya babu shiri, tafiya ne babu lokaci. Abinda ke da ban tsoro ke, tafiya ba shiri kuma babu lokaci. Wa in ma yanzu ko an jima, kuma tafiya in an je ba dawowa. Kaga abin da ke da ban tsoro, ba a gaya maka ran da zaka, kuma in ka je kuma baka dawowa. Kullu zi ghaibatin ya'ubu wa ghaibul mauti la ya'ub. Kowane tafiya in an ka je da a dawo, amma tafiyar mutuwa in an je ba dawowa. Al-istidad li yawmir rahil. Jama'a, mu shirya, an tafi. Jiya mun binne malamin mu, Malam Usman. Jiya ne ko shekaran jiya? Shekaran jiya. Muna kallo muka sa malam cikin ƙasa, muka kawo ƙasa muka zuba kan malam, kowa ya gudu ya bar malam, ba wanda ya zauna kusa da kabarin malam. Ashe jama'a, mu shirya, inda malam ya tafi nan, wa in ma yanzu ko an jima, mu ma mun tafi. Allah sa mu cika da imani.
Imam Sayyidina Ali har wa yau yana nuna mana kalmar attaqwa, sai yana ce mana a lokacin da ya je makabarta ziyara: "Assalamu alaikum ya ahlad diyar, inna amwalakum qad qusimat ala warasatikum." Ya ku wayanda ke wannan gidan, kuɗin ku an raba, gidajen ku an zauna, matan ku sun yi aure. Wa'anga ababa guda uku, mu duka da muke zaune nan, makoman mu kenan. Wahalar da muke, mu faɗi mu tashi, mu faɗi mu tashi, one day ka wuce ka bar su. Gidajenka ka mutu ka bar gidajen, cedi da ka tara ka mutu ka bar su, motocinka ka mutu ka bar su, matanka yariya ƙarama budurwa jajajir balaraba, kana aurenta da wata 6 ka mutu, boy boyinka ya aure ta. Ce ina abin da kake ciki, ina takamanka na duniya? Almal, addiyar, annisa, wayanga ababa guda uku mu duka halinmu ne, kuma mu duka kan wanga za mu ƙare. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa allati kana qabla al maut baniha. In banaha bi khairi taba maskana, wa in banaha bi sharri haba baniha. Aina al muluk allati kanat musaltana hatta saqaha بكأس الموت ساقيها؟ أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لهراب الدهر نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت، أمسى الخراب وأفنى الموت أهاليها. لا تركنن إلى الدنيا، فإن الموت لا شك يفنينا ويفنيها. وعامل لدار غدا رضوان خازن والرحمن ناشيها، قصورها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها. Annafsu tabki ala dunya. Duk jama'an da muke zaune nan muna kuka, wayo Allah, je ka bincika, ya yi hasara. An yi election ya faɗi, kuɗin shi ya faɗi, barayi sun, a'a, ba wanda zai yi kukan cewa ya rasa addini. Waye ne? Waye zo masallaci sallah azahar, kafin zo an gama sallah, waye zo ya yi ta kuka, lafiya, wallahi na rasa sallah azahar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Waye taɓa yin wannan kuka? Amma ka ga ana bin mutum gida ana Alhaji yi hankuri, Alhaji yi hankuri, Alhaji Allah ya kawo, yana share majina, ya rasa 500 million, ya yi kuka. Sai sa Male ce, annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa allati kana qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairi taba maskana, wa in banaha bi sharri haba baniha. In ka gina kabarinka da kyau, ka kwana wuri mai kyau. Sai sa wannan karatu na Sayyidina Ali ne. Gidajen ku an raba, matan ku sun yi aure, kuɗin ku an raba, sai ce haza habaru ma indana, wannan shine labarin, fama habaru ma indakum, ku ba mu labarin me ke faruwa. Law sha Allahu lahum ma yatakallamu laqalu inna khayra zadi at-taqwa. Da Allah zai ba su baki da sun ce mafi alkhairin guziri da mutum zaka nema at-taqwa, ita ce tsoron Allah, at-taqwa. To yanzu lokaci ya kai, ban cika ayoyi, ban cika tambayoyi. At-taqwa, ka gani daga nan mun samu al-iman. Al-iman kuma mahallin iman at-taqwa cikin zuciya yake. Laysa al-iman bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Sa'an idan muka zo at-taqwa, shi ma cikin zuciya yake. Manzon Allah ya nuna a cikin kirjinsa, ya ce at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Ma'ana mun samu al-iman fil qalb, muka samu at-taqwa fil qalb, haka kuma an ka samu azumi sirrun bainaka wa bain rabb, tsakaninka da kai da Allah ne kadai. Sai sa waɗanga ababa guda uku aiki ne na gaibi, ba wanda ya san su sai Allah. Al-iman cikin zuciya yake, at-taqwa cikin zuciya yake, azumi kuma sirri ne tsakaninka da kai da Allah, ba wanda ya san inda azumi yake. Sai sa kaga an ka gama su, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, domin aiki ne na gaibi na ɓoye. Sai sa Allah ya kawo su guda uku ya jera a cikin wannan lokaci. Azumi inda sallah inda kai kowa ya gani, zakka inda ka bayar an sani, aikin haji an gani, amma azumi ba wanda ya san azumi sai Allah. Hadisul qudsi Allah ce kullu amali ibn adam lahu illa sawm fa innahu li. Allah ce duk wani aikin da dan annabi Adam zaka yi, Allah ce nawa ne.
Naka ne, amma azumi shine nawa. Ni kadai na san mai azumi, ni kuma na san ladan da zan ba mai azumi. Ba wanda ya san ladan mai azumi sai Allah. Ka iya ka ce ka yi azumi, ka ɗauki buta, watakila garin rogo da sikiri na aljihunka, ka ce da ka je ka kama ruwa, ba wanda zai bi ka cikin kusfa ya ga me kake yi. Ashe da kashe kusfan sai ka haka ka sha garin rogon, ka sha buta, ka yi ka sha, ka ƙoshi dim, ka fito ka gyara baki, kai azumin ga yau dai ba wanda ya ganka, amma ya ganka ko? Shi yasa an ka ce azumi sirri ne tsakanin Allah da bawansa. Shi yasa jama'a, aiki ne na sirri, ba da ka zo ba ne, aiki ne kuma na ibada. Shi yasa Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum." Sai Allah ce la'allakum tattaqun, don ku ƙara takawa. Azumi workshop ne zai zo ya karantar da al'umma, ya nuna wa mutane yadda za a so juna, ya nuna wa mutane yadda za a samu kusanta da Allah, ya nuna wa mutane yadda za mu karanta Alkur'an, ya nuna mana yadda za mu tsaya cikin dare mu yi nafila, ya nuna mana yadda za mu so juna, mu yi wa juna alheri a cikin watan azumin Ramadan. Jama'a, lokaci ya riga ya kwace, dama na ce ba duka zan baku ba, sai sa mun dakata da karatun mu a nan. Ina masu magana, ku zo ku ɗauki abin magana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Wato wani mutum ne ba, ya je kasuwa, shi ya je ya so nama 1 kilo. Ku saurare ni da kyau. Ya so nama 1 kilo, shi ya zo ya ba matan shi, ya ce ta soya. Hajiya kuma ta shiga soya nama. Mai gidan kuma sai ya fito bakin garka, bakin kofan gida, shi ya shimfiɗa tabarmansa da lafiru, yana jira za a kawo mai soyayyen nama. Ashe hajiya kuma tana soya naman, she kwaɗayi, ka san mata suna soya, she ka ga bakin suna cika da miyau. Yasa tana soya naman can, she ta ce, "To, bari in kashe miyau," she ta jefa bakinta. Zuwa can, "Bari in kashe miyau." Hajiya ta zo ta lura, ta soya naman duka kuma ta cinye naman duka. Mai gida kuma na zaune waje har da wuƙa da ruwan gishiri, yana jira a kawo nama. A'a, hajiya kuma ta fito ta ga kamar yanzu me za ta ce ma mai gida kamar babu nama. Da ta fito suna da wani kyanwa. Sai ta fito waje da kuwa, "La ilaha illallah, inna lillahi." Sai ce, "Lafiya?" Ta ce, "Shegiyan kyanwan ga, na gama soya nama dan shiga in fito, kafin zo ta cinye naman ga duka." Sai mai gidan ya dubi kyanwan kurum, sai ce, "Kilo gudan nan kyanwan ga ta cinye duka." Wai duka ta cinye kyanwan ga? Wai eh. Sai ce, "To, ina zuwa." Bai yi fushi ba, sai ya koma kasuwa. Sai zo wurin wanda ya sayi nama kilon, sai ce, "Na gama ka da Allah, ina son ka bani kilon kan nan, ina son ka bani kilon kan nan." Sai an ka bashi, ya ce, "Na kawo maka." Sai an ka bashi kilo, sai zo da kilo gida. Ce, "Hajiya, ɗauko kyanwan ki kawo." Sai an ka ɗauko kyanwa, sai ya je, sai ya ce a ɗauko kyanwa a ɗora kan kilo. Sai an ka ɗauko kyanwan, sai an ka ɗora kan kilo. Sai kyanwan ta weigh 1 kilo. Kuma naman shi 1 kilo ne. Sai kyanwan ta weigh 1 kilo. Sai ce, "Aikin to wannan kilon ga na kyanwa kenan. Nama na ina yake?" Kun fahimci magana na? Wannan kilo na naman ne, na kyanwa ne. Ni nama na ina yake? Shi ne ɗazu Malam Muhammadu Awwal ya anshi nashi, na Muhammadu Awwal kenan kuka bashi. Kun bashi 5 million, kun bashi 2 million, kun bashi menene. To ni nawa nawa za ku bani? Habaicin da na muku kenan, ni nawa nawa za ku bani? Ni ban ce ku kawo 1 million, a'a. Sai sa